Yasa labari mai kyau ake kawo muku, ingantaccen labari nake kawo muku, bana kawo muku wani kunu kunu. Ɗazu na muku magana akan abin da President Barcelona ya faɗi. To yanzu haka na Atletico Madrid sun yi statement, amma mai mu ɗan karanta kaɗan abin da suka ce. They harm us economically and socially. There is 0% chance of selling him to Barca. Wato ka duba fa, there is 0% chance of selling to Barcelona, amma me ina ga probably there is 100% chance of selling to Arsenal maybe. So this situation is not about money. Ka duba wannan lamarin, ba wai magana ake na kuɗi ba, it's about dignity, magana ake na mutunci. Okay, there is 0% chance of selling it to Barcelona, suka ƙara repeating. Wato wannan irin wato 0% chance ne da za su iya sama da Barcelona, shi yasa nake ga muku, amma me there is probability cewa there is 100% chance of selling it to Arsenal. Okay, sai na aka ce na suka ƙara cewa, okay, just let's read only that side. Okay, shi yasa nake muku magana da zakan nan. Yanzu kamar a ce Yamal ya ce na so je Real Madrid, Madrid duk mun kuɗi da ba za su ba da, Barcelona ba su yadda ba. A yanzu haka ba lokacin jahilci ba. Yanzu hakan nan Barcelona su ce Yamal ya ce na son Madrid, hakan ba za a yi ba, saboda direct rival ne. Ana yin shi ne saboda dignity, saboda ka kare mutuncinka, ku kare mutuncinku. Wai yanzu haka nan sai Julian Alvarez, ka ji magana suka ce it's not about money, ba magana ake na kuɗi ba, ana magana ne akan dignity, wato mutunci. Bayan da ka ɗauka player ka sayar ma da direct rival naka, ya zo ya ci mutuncin ka nan gaba. Kai ku gane, shi yasa wasu suna magana Julian Alvarez tunda da ya nuna bai so a siyar da shi mana kaza, a sayar mana da shi. Ba wai ba ku da kuɗin bane, kuna da kuɗin, kuma ba wai su kuma ba sa son kuɗin bane, suna son kuɗin, amma ba za ba ku ba. Ku gane mana. Hala Madrid.